Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, ina mana maraba da zuwan watan Sha'aban, watan da yake makwabci ga watan Ramadan. Watan Sha'aban wata ne da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake yawaita azumi a cikin sa. Wata ne da mutane suke gafala daga yin ibada a cikin sa kamar yadda sunna ta bayyana. Sannan wata ne da ake ɗaukaka ayyuka zuwa ga Allah subhanahu wata'ala a sama, kuma aka faɗaitar da mu da yawaita yin azumin nafila. A cikin hadisi da ya inganta cikin littafin Sunan na Imamun Nasa'i rahmatullahi alai, haka ya inganta cikin Irwa'ul Ghalil fi takhrij ahadith Manar Sabil, juz'i na 4, shafi na 103, Usama ibn Zaid radiyallahu anhu ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa: "Ya Rasulullah, lam araka tasumu shahran min ash-shuhur ma tasumuhu min Sha'ban." Yace: "Manzon Allah, ban ga kana yawaita yin azumin nafila a wani wata daga cikin watanni kamar yadda kake yawaita yin a cikin azumin a cikin watan Sha'ban ba." Sai Annabi yake ce masa: "Zalika shahrun yaghfalu an-nasu anhu bayna Rajab wa Ramadan." Watan Sha'aban wata ne da mutane suke gafala daga gare shi, suke mantawa, suke shiga cikin ɗimuwa wanda yake tsakanin Rajab da kuma watan Ramadan. Sai ce kuma fihi turfa'ul a'mal ila rabbil alamin. A cikin wannan wata ake ɗaukaka ayyuka zuwa ga sama wajen mahaliccin talikai. Yace: "Wa ana uhibbu an yu'rabu amali wa ana sa'im." Yana sha'awan a riƙa ɗaukaka ayyuka na zuwa ga Allah alhali ina azumi. Yan uwa, kwanakin Rajab sun Sha'ban sun fara gudana, sai mu gaggauta mu yi azumi da yawa a kwanakin nan, kamar ma iya yi kwanaki da yawa a jere ya halatta, ma iya yin azumin Annabi Dawud alaihi salam a ciki ya halatta, yau mu yi, gobe mu huta, jibi mu yi, gata mu huta, ko abin da ya kama da wannan. Yana da matuƙar muhimmanci mu ribata da wannan wata. Allah ta'ala ya sa mu dace, ya karɓi ayyukanmu na ƙwarai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.